الله الرحمن الرحيم. سورة النساء مدنية وهي 175 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث منه بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, yan uwa musulmi, wannan unguwa mai albarka da kuma sauran bakin da muka zo a wannan unguwa domin kawo ziyara da yan uwantaka ta addinin musulunci bisa ga gayyata ta ɗan uwa a musulunci, dukkanin ku na kusa da na nesa, ine muku gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Insha Allahu yau ne 3 ga watan Zulqa'ida, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, ya yi daidai da 3 ga watan 6, miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Na roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya samu wannan haɗuwa tamu albarka. Allah ya samu yi ta ne a cikin amincin Allah, kuma Allah ka gafarta dukkanin zunubanmu baki ɗaya. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana su. Ya Allah ka gafarta ma dukkanin yan uwanmu musulmai baki ɗaya, waɗanda kuma ka jinya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ya sa sauran rayuwar da ta rage muna ta amfane mu. Allah ya sa mu gama lafiya. Yan uwa musulmi, kamar yadda aka umarce ni cewa in tashi in ce wani abu, so zan yi da'a ne akan domin ga malamai nan, illa dai zan share fage ne dan buɗe, ma'ana kamar an ɗan ruhe abin nan sai aka ce to a ɗan buɗe.
Ko ba haka ba? Saboda haka zan buɗe, manyan malamai za su zo su yi karatu insha Allah. Saboda haka ni ba wani dogon karatu zan yi ba, kila ba zan wuce a hadisi ɗaya ba, amma a cikin wannan hadisi akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata mu lura mu kiyaye da su. Yan uwa musulmi, duka mai hankali, mai imani, mai tunani, mai lura ya san cewa fa duniya in ma ba mu gaji da ita ba, to ita ta gaji da mu, saboda abubuwa da yawa ga sunan suna ta faruwa waɗanda yake dole mai hankali, mai tunani ya san cewa lallai abubuwa dai tafiya ta riga ta yi nisa. To me ya kamata mutum ya yi? Ya yi ƙoƙari ya yi riƙo da umarnin Allah da na manzansa sallallahu alaihi wasallam domin ya samu ya gama lafiya da wannan duniya. Allah ka samu gama lafiya da ita. Hadisi ɗaya ne, hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, wanda Bukhari da Muslim sun yi ittifaki wurin fitar da wannan hadisi cewa ingantaccen hadisi ne. Idan aka ji cewa Bukhari da Muslim sun yi ittifaki ga fitar da hadisi, tabbas wannan hadisin yana da inganci. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi a cikin wannan hadisi yake cewa: "Ijtanibu sab'a mubiqat", ku nisanci abubuwa guda bakwai masu hallakarwa. Waɗannan abubuwa guda bakwai, ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da ya faɗi wannan, qalu wa ma hiya ya Rasulullah? Sahabbai suka tambayi ma'aiki tsira da aminci Allah, menene waɗannan abubuwa, domin su yi ƙoƙari su kare kansu ga shiga cikin waɗannan abubuwa ko aikata su, domin annabi ya tabbatar musu masu hallakarwa ne. Su kuma sahabbai masu tsananin da'a ne da biyayya ga umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma masu ƙoƙarin nisanta ne ga abin da ya hana su. Saboda haka suka yi tambaya menene su, waɗanne abubuwa ne, domin su ji su kuma su yi ƙoƙarin kare kansu da gare su. Ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare su ya ce, na farko a shirk, shine shirka, babban magana. Duk abin da aka yi, idan dai kana da imaninka, baka yi ba mushriki hake ba, baka haɗa Allah subhanahu wata'ala da wani ba a wurin bauta, ana sa ran insha Allah za ka samu rahamar Allah subhanahu wata'ala. Amma da zarar an same ka mushriki, to duk komai ya riga ya lalace. Babu wani laifi ko zunubi wanda ƙarar Allah subhanahu wata'ala ya yanke tsakaninsa da bawansa in ba shirka ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi."
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما مبينا، إثما عظيما. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Hasbuk, barakallahu fik. Allah subhanahu wataala a cikin wannan ayoyi abin da yake gaya mana shine lallai shi Allah subhanahu wataala la yaghfiru an yushraka bihi, baya gafara ai shirka da shi. Mutumin da yake mushriki har ya mutu bai tuba ba, to magana samun tsira ko rahamar Allah subhanahu wata'ala a gare shi babu. Amma duk wani zunubi ba ka iya yankewa kai tsaye ka cewa na dan wuta ne. Amma dan mutu ya mutu yana shirka, shi wannan qata'an, automatically wannan dan wuta ne, kuma in ya shiga ya tabbata cikin ta har abada, babu lokacin yata. Allah ya kare mu. Yan uwa musulmi, annabi tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya faɗa mana wannan na ɗaya, shirka. Lallai ne tabbas duk abin da ake yi, kada ka yadda ka kasance kana shirka da Allah subhanahu wataala. Allah ka raba mu da shirka. Na biyu, ma'aiki tsira da aminci Allah sabbata gare sa ya ce wa sihir, haka shi ma sihiri, sihiri shi ma kafirci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin waɗannan abubuwa guda bakwai masu hallakarwa. Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana sihiri kahirci ne.
Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Ya isa alaramma. Dama muhallin shahid, wa ma kafara Sulaiman walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar muna ƙarara cewa sihiri kafirci ne. Me yasa kafirci abin nan sihiri da yawa mutane da an yi ban kwana da shi, amma yanzu kuma sihiri ya sake dawo a cikin al'umma saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko, siyasa ta sa da yawa mutane sun koma mushrikai. Abu na biyu, wannan ta'addancin da Allah ya jarabe wannan al'umma da shi, ana ɗaukar bindiga da makamai ana kashe mutane, ya sa wasu da yawa sun walwala tuba, sun yi tuban mazuru, sun shiga neman maganin ƙarfe, sun shiga neman maganin baduhu, sun shiga neman maganin bindiga, sun shiga neman maganin wane ne. A wurin nan ake sihiri a raba ka da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake shi da wanda aka kashe da bindiga ko da yuka ko da adda ko da takobi, kaddara ce Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya kaddaro duk inda an kabi a wannan ranar ba zai kuma a duniya ba. A hadisin Ma'az, a Ma'az yake ba mu labari a cikin wani hadisi, yake cewa wata rana ina tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tafa kafaɗa ta, sai ya ce mi ya gulam, inni u'allimuka kalimat, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahaka, idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wala in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'atul aqlam wajifatus sufuf. Idan muka kalli wannan hadisi, za mu ga cewa ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana karantar da wannan al'umma, tare da cewa ga sahabin da yake magana da shi, amma kuma wannan magana ce wadda ta haɗa dukkanin al'umma gaba ɗaya, cewa shawara, ma'ana kalmomi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam masu tsada ya karantar a cikin wannan hadisi na cewa mi ihfazillaha yahfazka, ka tsare Allah subhanahu wa ta'ala sai Allah ya tsare ka. Ma'ana ya za ka yi ka tsare Allah? Ka tsare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka kiyaye ka tsare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, shi ko Allah sai ya tsare ka. Ihfazillaha tajidhu tujahaka. Har yanzu ya sake maimaita cewa ka tsare Allah, ma'ana ka tsare dokokin Allah, tajidhu tujahaka, za ka samu Allah daura da kai, ma'ana kusa da kai kowane lokaci. Da ka ɗaga baki kana cikin matsala ka ce Allah gani imin kaza, sai Allah ya yi maka. Allah gani kare ni da kaza, sai Allah ya kare ka. Za ka samu Allah daura kusa da kai. Iza sa'alta fas'alillah. Yace kuma idan za ka yi roƙo, ma'ana in za ka roƙa to ka roƙi Allah. Daga hannunka kawai ka roƙi Allah. Wannan da kake roƙo ba kurma ba ne, ba bebe ba ne, ba kwana ya kai ba, baya mantuwa, baya da rowa, baya gajiya, abinda a wuri ne baya karewa. To in za ka roƙa ka roƙe shi, shi subhanahu wataala ya ji ka kuma shikenan sai ya baka. In kuma kariya ne, sai Allah subhanahu wataala ya kare ka. Iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Kuma idan za ka nemi taimako to ka nemi taimako a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce wa alam, ya ce ka sani ya kai yaro, annal ummata, da a ce dukkanin al'ummar duniya gaba ɗai, lawajtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in, za su tattaru gaba ɗayansu akan cewa sai sun baka fa'ida, sun amfanar da kai da wani abu, to lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Ba wani abu da za su iya amfanar da kai da shi sai da abin da dama Allah subhanahu wataala Ya rubuta wannan abun zai same ka lokaci kaza, rana kaza za ka same shi. Su kawai sai su zan sabab, dalili. Amma dama Allah subhanahu wataala ya rubuta wannan, ya tabbatar da haka, kuma haka Allah ya sa abun zai faru. Sau nawa kun ka ga ko 'yan siyasa a zo ana ba musu ba musu, wallahi ba mu yadda ba, kuma ba kuso ba kuso sai ya kai. Sau nawa an ka zo ana wallahi wane muke so, a yi dandazo, a yi kuwa, a yi wane ne, a ce sai kai, Allah bai kaddaro ka kai ba, kuma ya zan ba kaina ba. Saboda haka wannan abun kaddara ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu a cikin wannan hadisi, yake cewa wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in, kuma da za a ce mutanen duniya gaba ɗaya za su tattaru akan su cutar da kai da wani abu, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alaik. Babu wani abu da za su iya cutar da kai sai da abin da Allah ya rubuta wannan abun zai same ka. Babu yadda za a yi wannan abun sai ya faru, saboda haka sai ya faru. Annabi ya ce rufi'atul aqlam, wagga maganat an riga an ɗauki alƙalami, an rubuta an ƙare, an ɗauki alƙalami, wajifatu sufu, kuma takardu sun bushe. Ma'ana dai abu ya riga ya tabbata. Idan mutum ya fahimci wannan, to ta ina ne mutum zai je a raba shi da Allah subhanahu wa ta'ala domin neman maganin kauda ko neman maganin baduhu ko neman maganin kaza, domin kada in ma an jehe ka da bindiga, an halbe ka da bindiga ko an jehe ka da wani makami bai same ka ba, ka tsallake yau, gobe ba za ka tsallake ba. In ka tsallake gobe, jibi ba za ka tsallake ba. Ba makawa dai, walau ishta alfan summa alfaini ba'da fala budda min yawmin tasiru ila alqabr. Duk wanda an kai a duniya, wata rana sai kaga kanka cikin kabari. To ashe yan haka ne, shikenan ka dogara ga Allah subhanahu wataala. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ka gafarta mana. Saboda haka wannan sihiri lallai ne mutane su nisance shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin abubuwa masu hallakarwa. Saboda haka kuma ba idan kana ahalus sunna baka bugun gaba cewa wai sihiri ba zai kama ka ba. A'a, dama malamai abin da suka ce, sai dai sihiri ga ka yarda da shi, kada ka yi imani. Sannan kuma kada ka yi bugun gaba ka ce ni a zo a yi min, duk mai jihuwa ya jihuwa, duk mai kaza ya yi, duk mai kaza kaza ya yi. Ba a yin wannan. Allah yana iya jarabarka. Abinda kawai aka so kai dai a zuciyarka ka ƙudurce sihiri dai ba gaskiya ba ne, sihiri kafirci ne, kai ba ka yarda da shi ba, ba kai imani da shi ba, kuma ka ci gaba da roƙo Allah subhanahu wataala ya tsare ka, ya kare ka. In Allah ya so yana iya yin tasiri. Ya taɓa yin tasiri ga shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya hika imani da riƙo da addini da wane ne, amma kuma bisa ga kaddara sai ya yi amfani, abin nan ya yi tasiri gare shi. Wannan zai nuna cewa duk imaninka, idan Allah ya ga dama yana iya sa a yi maka sihiri ya kama ka, amma matsayin jarabawa, ba wai don Allah subhanahu wata'ala ya yarda da wannan ba.
Cewa ba ka yi dai. Amma ai an tabbatar da akwai shi. Ba ka yi, kai ba ka yadda ka yi.
Shine ai imani da shi. Ba ka yi kuma ba ka yi imani da shi ba. Saboda haka kai ba ka yi, ba ka yarda da mai yi ba, sannan ba ka yi imani da shi aikin da ake yi ba. Wannan kawai abin da ake buƙata gare ka kenan. Allah ka gafarta mana. Sai abu na uku, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare sa ya ce wa qatalun nafs allati harrama Allahu illa bil haqq. Abu na uku shine kashe rayuwa wadda za a kashe ta kawai babu haƙƙi, babu dalili. An fahimta? Ma'aiki tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce wannan yana daga cikin abubuwa masu hallakarwa. Irin matsalar da Najeriya ta samu kanta yau kenan. Kashe rayuwar ɗan adam, musamman ɗan arewa, ta zan kamar kashe kyasu. Wasu ma suna ganin kamar ma kila kwanda ka kashe mutum da ka kashe akuya, don in mai akuya ya ganka sai ka biya, amma in ka kashe mutum sai dai a ce kaddara ta tahiyarka. Allah shi gafarta mana. To bayan shi ganganci wanda ake yi ana ta rasa rayuwa a nan, to sai ga bala'in da Allah subhanahu wataala ya jarabe wannan al'umma. A zo ga gari a kashe ka, baka san laihinka ba, wanda ya kashe ka bai san laihin da ka yi mai ba, haka kawai ya ɗauko bindiga ya same ka, kawai ya raba ka da duniya. Kana son ta, kana jin daɗi, kana wane ne, shikenan kawai sai dai a ce an kashe wani.
Ga nan zubar da jini kawai ya riga ya zama ruwan dare. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, yana daga cikin alamomin tashin duniya. Allah ka gafarta mana. Wannan rayuwa ta ɗan adam, Allah ya girmama ta. Manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare sa yake cewa la yahillu damu ri'in muslim illa bi ihda thalas. Bai halitta a zubar da jinin mutum musulmi sai da ɗayan abubuwa guda uku. In ba da su ba, haramun ne a kashe mutum. Na farko, athayibu zani, wanda yake bazauri, ko a ce wanda ya taɓa yin aure, ko da mata ko ba mata, inda ya taɓa yin aure, sahihin aure wanda ake kira aure, to aka same shi ya yi zina, ko shi ya fito ya yi huruci, ko aka samu shaidu suka tabbatar, to ya halitta wannan a zubar da jininsa, ma'ana a jefe shi har sai ya mutu. Na biyu, wan nafsu bin nafs, wanda ya kashe wani. Idan mutum ya kashe wani, shi ma kashi na ganganci, ba kashi na kuskure ba. Kashi na kuskure sai dai a ɗora wa mutum diya da kuma yin kafara ta azumi ko abin da ya kama da wannan. Amma dai kashi na ganganci, to sai a kashe mutum kamar yadda ya kashe. Idan da yuka ya kashe mutum, shi ma a kashe shi haka nan. Ya jiya yadda ya ɗanɗana ma wancan bala'in hitar rayuwa, shi ma a ɗanɗana masa haka. Musulunci ya yadda. Abu na uku, wa tariku lidinihi, mutumin da ya bar addininsa, almufariqu lil jama'a, wanda ya rabu da jama'ar musulmi. Da yana musulmi, ɗaya ɗaya sha iska sai ya ce shi wallahi ya bar musulunci, bai yadda da Allah ba, bai yadda da annabi ba, bai yadda da sallah ba, bai yadda da kaza ba. Annabi tsira da aminci Allah sabbata gare sa ya ce in ba da waɗanga abubuwan guda uku ba, kada ku yadda ku zubar da jinin mutum musulmi haka kawai. Kuskure ne, kuma abu ne wanda yake yana kaɗa mutum cikin halaka. Allah subhanahu wata'ala ya yabi ibadur rahman a cikin Suratul Furqan. Malam, daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya yabe su da su, ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wataala yana ba mu siffar ibadur rahman, bayin Allah masu rahama, waɗanda Allah ya yabe su, su ne waɗanda ke tafiya a ban ƙasa da natsuwa, su ne waɗanda in sun haɗu da jahilai suka yi musu magana da bata dace ba, su ce musu aminci wane ne da sauransu. Daga cikin sifofin sai Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar, su ne waɗanda ba su taɓa kiran wani abin bauta tare da Allah, ma'ana ba su yadda da akwai wani abin bauta ba ban da Allah. Su ba su yadda da shirka ba, ba su shirka, ba su yin shirka, ba mushrikai ba ne, in ji Allah ya wanke su. Baya ga wannan ya ce kuma wala ya qatuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, ba su kashe rayuwa wadda Allah ya haramta a kashe ta sai da dalili. Haka kawai a zo a kashe mutum ba dalili, to su bayan Allah subhanahu wata'ala mai rahama, to su ba su kashe rayuwar mutum haka kawai sai da dalili. Wani dalili ne? Waɗancan dalilan idan an samu ɗaya daga cikinsu, to wannan dan an kashe mutum, to musulunci ya yarda da haka. Allah ka gafarta mana. Abu na huɗu a gurguje a gurguje, ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa yake cewa wa akalin riba, da cin riba. Shi ma wannan yana daga cikin abubuwa masu hallakarwa. Da yawa 'yan kasuwa ba su san, wani ma bai san abin da ake ce riba ba. Malamai sun ce kamin ka fara kasuwanci, to ka nemi ilimin kasuwanci. To wani iyaka kawai da ya samu kuɗi sai ya shiga ɗaya kasuwa, duk abin da ya ga dama shi kenan. Ya wajibi ne gare ka ka san abin da kake sai suwa ya halitta, ka san wanda kake sai suwa ma, ka san abin nan halat ne, kasuwancin ya halitta ko akwai matsala a ciki. Ka yi ƙoƙari ka samu halat, ka ciyar da kanka, ka ciyar da iyalinka, domin ka samu tsira a gaban Allah subhanahu wata'ala. To yanzu mu iyaka kawai in dai ka samu kuɗi ka sai mota, shikenan ka iya. In ka samu kuɗi ka sai mashin, ka iya. In ka samu kuɗi ka je kasuwa, ka iya kasuwanci. Riba ba ruwan mutane da ita. Ita kuma riba tana da haɗari da bala'i.
Ita ce ƙarara Allah subhanahu wa ta'ala ya hito ya ce mai cinta in bai bari ba, to yaƙi tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فآذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
To sai nan burki, Allah ya saka da alkhairi. Muna yi ne dama a gurguje, ka san ga malamai nan sun kewaye mu, illa dai wanga karambani ne. Allah subhanahu wa ta'ala game da riba yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, ma'ana ku ƙara jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ku bar abin da ya saura na riba idan ku masu imani ne. Ma'ana can kun faro cinta kuna ta ci, wasu sun tara kuɗi, sun yi gidaje, sun yi motoci, sun yi wane ne, sun tara dukiya mai yawa. To yanzu sai ga hukunci daga Allah subhanahu wataala, to a tsaya daga nan, a tsaya daga nan. Allah ya ce fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata haka ba, ba ku bar cin riba ba daga yanzu, to fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli, a sanar da ku cewa ku shirya yaƙi, ku shirya faɗa tsakaninku da Allah subhanahu wataala. Wanda duk Allah ya ce ka shirya zan yi faɗa da kai, aiko wallahi ƙaryar mutum ta ƙare. Dole mutum ya gaggauta ya tuba mu Allah subhanahu wataala. Na ga sakatare ya yi tsaye, ga ya hadisin mun ɗauko. To a gurguje, bayan wannan abin nan riba, na biyar, Annabi tsira da aminci Allah sabbata a gare sa ya ce wa akal malal yatim, hakanan cin dukiyar maraya. Shi ma kun ga yanzu yadda an kame da dukiyar maraya ganima. Hilin maraya sai a zo kawai a hada da mi da ainihin lauya da alkali da wane ne wane ne, a zo a durmuye mutum ɗaya ce ai ba nasu na ba. Wasu ma har gida aka anshewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ka ci hilinsa ko gonarsa ko gidansa ko wata dai ƙasa da ya mallaka, kwatankacin taki guda ko ta ƙane haka, ranar alƙiyama za a cicciɓo shi a yanko shi daga ƙasan ƙasa ta bakwai, a ɗora ma shi da shi za kai tsayo alƙiyama har lokacin da Allah subhanahu wataala ya yi hukunci, yan aljanna su wuce aljanna, yan wuta su wuce wuta. Ina ta ga wanda ya ci hili sukutum, ina ta ga wanda ya ci gida sukutum, an ce a cicciɓo duk bakin gidan har ƙasa ta bakwai a ɗora wa mutum, aiko bane ya gane shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin abubuwan da ke hallakarwa. Na shidda, ma'aiki tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce wata walli yawma zahaf, haka nan juyawa, mutum ya yi gudu ranar yaƙi. Ana yekuwa a zo a yaƙi arna, a yaƙi kafirai. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun haɗu da wannan jarabawa da yawa. Ake zuwa za a je yaƙi, ba su da makamai, ba su da abin hawa, babu guzuri, babu yawa, babu ƙarfi, kuma ga kafirai sun linka su sau nawa, kuma dole ka hita aje da kai. To wannan juyawa ɗin, ka je kana jin kukan takobi, Kana jin kukan kibiya, kana jin kukan wa, in ka samu ka dawo gobe da ƙyar. Jibi an ka ce za ana yaƙi, sai ka ji wasu suna kawo uzuri, yan ɗiya gare su, yan ƙanana ƙanana, wani mata ne yake dubi, wani dukiya ta yake dubi, wani wane ne yake dubi. To wannan juyawa ranar yaƙi yana daga cikin abubuwan da suke hallakarwa. Allah ka gafarta mana. Na bakwai kuma na ƙarshe, to wa qazafil muhsanatil mu'minatil ghafilat, da yin ƙazafi ga mace wadda take mai aure, kamamma, mai imani, wadda ta rabu kana bata san mijin kowa ba in ban da mijinta. Tana wucewa sai ka ce diba ga ta can, kai baka gane ko wace ta wace, ban gane wace, ai wallahi gaban za kowa ce. Lahira sai kayi wa Allah subhanahu wata'ala bayani. Shaidun zina yana da wahala sosai sosai. Ya kamata mu kama bakinmu. Yanzu da yawa akwai inda suke ganin ma babu ko 'yan mata, su ga nasu ra'ayi. Duk waɗanda annan ganin suka yi, ai ba menene ba, ba budare ba ne. Ko ɗazu ina kallo akwai wata yarinya tana ba da tarihin kanta, irin ƙalubalen da ta samu da mijinta. Ta yi aure, kawai mijinta ya zo sai ya kalle ta kawai sai ya ce ai ita ba budurwa ba ce. Saboda mi? Saboda sai ya zo da nashi dalilai na banza da yohi, waɗanda ba dalilai ba ne. An riga an ɗaura mai aure da ita, ya kamata ya rufa makansa asiri. Sai ya ce ai shi ya ga ainihin abin nan kirjinta, abin nan nonuwanta sun faɗi, sannan shi ya ga kai ga ta nan dai wata iri je daban-daban. Ta yi mai rantsuwa tsakaninta da Allah ita bata taɓa zina ba, ya ce bai yadda ba. Ƙarshe ya zo ya rinka dinkara mata kashi, har abin sai da ma aka je kotu. Yanzu haka magana tana kotu. A ina za mu je da irin wannan zargi? Zargin zina yana da wahala. Saboda haka wajibi ne mu kama harshenmu. Da yawa harshe yake hallaka mutane. Wane kaza ne, wane kaza ne, wance kaza ne, da sauran abin da ya kama da wannan. Saboda haka yan uwa musulmi, mun ɗaya wannan karatun dai sama sama, da yake ga malamai nan duk sun kewaye ni da makarkata da wane ne dai, ga nan dai na samu da ƙyar da ƙyar. Abin da ni faɗi daidai, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya fa'idantar da mu. Kurakuran da ni, Allah Ubangiji ka gafarta mana. Kuma ga malamai nan, da Allah in an zo sai a ɗan gyaggyara. Kun san cewa abin nan ɗalibi gaba ga malamansa dai sai a hankali. Ina roƙo Allah subhanahu wataala ya taimaka mana, ya rufa mana asiri, ya samu gama lafiya. Allah ya biya bukatun mu na alkhairi. Wannan bawa Allah da ya wannan gayyata, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna roƙonka ya Allah subhanahu wataala, abin da ka tattala na alkhairi, Allah ka haɗa mu da mu da shi duka ka ba mu. Allah ka kare mu ga sharri kowane iri. Allah muna roƙonka, wannan shiya ka zaunar da ita lafiya, da garinmu da jiharmu da ainihin ƙasarmu baki ɗaya. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka kaskanta kafirci da kafirai. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.